Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma badu, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Majalisin mu na
127.
127 na karanta littafin Siratul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi harafi na ba ƙarƙashin qadaya muta'alliqatun bil Isra'i wal Mi'raj.
Na'am.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الإسراء والمعراج بالبدن والروح. وقع الإسراء والمعراج ببدن النبي صلى الله عليه وسلم وروحه، ويدل على ذلك أدلة كثيرة.
To, Isra'i da Mi'raji mun sha faɗa. Isra'i tafiya ta dare daga Makka zuwa masallacin Al-Aqsa, Mi'raji kuma daga nan zuwa can Sidra, ƙololuwar sama inda aka farlanta mai sallah alaihi salatu wassalam. To, Isra'in nan da Mi'raji da jikin annabi ne kawai ko kuma da jikin shi da ruhin shi ne? Wasu suka ce a da ruhin shi ne, yana bacci da jikin shi amma ruhinsa an tafiyar da shi. Wasu suka ce la, duka biyu ne, duka biyu ne. An gane ko?
Na'am.
Shi yasa yake cewa shi ma nan abin da ya faɗa kenan. Ya ce wa qa'al isra'u wal mi'raju bi badanin nabi, da jikin annabi ne da kuma ruhin shi. Wa yadullu ala zalika adillatun kathira, hujjoji masu yawa sun tabbatar da cewa annabi an yi isra'i da shi ne da jikin shi da kuma ruhin shi, da dalilai ya ce masu yawa. Na'am.
الدليل الأول أن الإسراء والمعراج لو وقعا بالروح ما عاند المشركون وما كذب المكذبون وما ارتد بعض ضعفاء الإيمان من المسلمين.
Ya ce dalili na farko da ke tabbatar da cewa Isra'i ɗin nan da Mi'iraji an yi ne da gangar jikin annabi da kuma ruhin shi, dalilinmu na farko shine da da ruhi ne kawai, ran shi ne aka tafiyar da shi, amma yana gida yana kwanci abin shi. Yace to inda haka ne kuwa mushrikai da ba su yi ja in ja ba. Ko?
Na'am.
Amma gaya musu yayi da gangar jikina na tafi Baitul Maqdis daga Maka, suka ce kai kenan nuna maka ne an yi ne da gangar jiki da kuma ruhi. Wannan dalili ne mai ƙarfin gaske. Wa ma kazzaba al mukazzibun, da masu ƙaryatawa da ba su ƙaryata ba. Ko kai ne kace na yi bacci na ganni a Ka'aba, sace kawo kana nan a Kano a kwance abinka. Ko?
Na'am.
To amma ci aka yi da gangar jikin ne da kuma ruhi. Wannan shine dalili na biyu da ke tabbatar da cewa Isra'i da Miraji an yi ne da gangar jiki kuma da me?
Da ruhi.
Da ruhi. Sannan kuma ya ce wa martadda ba'd du'afa'il iman min al-muslimin, ai akwai cikin musulma da suka yi ridda suka ce a to an kai lokacin da ba za mu yadda ba, daga Makka ya tafi Baitul Aqdis. Wasu sun yi ridda suka zama kafirai saboda raunin imani misali. To wannan ke tabbatar maka ashe an yi Isra'in nan ne da Miraji da ɓarayin nan guda biyu, da gangar jiki da kuma ruhi.
Ruhi.
Na'am.
الدليل الثاني أن العبد عبارة عن الروح والجسد، ولو كان هذا الحادث بالروح فقط ما قال بعبده.
Dalili na biyu da ke tabbatar da cewa Isra'i da Mi'raji an yi da gangar jiki da ruhi ne, saboda walau kana hadha al-hadathu birruhi faqat ma qala bi abdihi. Malam ya ce tunda Allah ya ce subhanallazi asra bime Bime?
بعبده. بعبده.
Abdihi lailan. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bawan shi. To kalmar bawa, in ka ce bawa, ai da mutum ne da ruhinsa.
Na'am.
Dukkaninmu nan menene?
Ibad.
Bayan Allah ne. Na ce bawan Allah, na nuna ɗayan kunan tashi tsaye, kaga ba ruhin shi ne kaɗai ba, da gangar jikin shi da ruhin shi. To Ƙur'ani sai ce bi abdihi, shi ke nuna maka ashe da gangar jiki ne da kuma ruhi, dan ya ce bi abdihi, da bawan shi.
Na'am.
Ana fahimta?
Muna ganewa.
Jamil. Sai kuma me?
الدليل الثالث.
Dalili na uku na tabbatar da cewa Isra'i Da jiki ne kuma da ruhi.
أن آية الإسراء بدأت بقوله سبحانه، وسبحان مفعول مطلق، أي سبح الله تسبيحا. وسورة الإسراء أول سورة من سور المسبحات. وسبحان لا تقال إلا عند الأمر العظيم الجلل، وكأنه يقول: لا تستبعد أن يسري الله جل شأنه بعبد من عباده ويريه من آياته الكبرى، ويريه من آياته الكبرى.
ويريه
فالله على كل شيء قدير، ولا يحد قدرته أحد.
ولا يحد.
ولا يحد قدرته أحد.
Jamil. Dalili na uku da ke tabbatar da cewa Isra'i da Mi'raji, kun ji dalilai guda nawa?
Uku.
Dalili na farko ku faɗa.
Da ruhi ne da
Ku faɗi, aka yi shiru, ku nake so ku faɗa. Haka muke a karatu. Ku faɗi dalili da malam ya koro cewa Isra'i an yi ne da gangar jiki. Dalili na farko ya ce madalla, ya ce da ruhi ne kawai. To ai da kafirai ba su ce ƙarya ba ne. Su mamakin su da jikin shi ya tashi ya tafi. Yanzu kai ne kamar ka ce ciki yau muna tashi da karatu. Bayan lisha ka ce na je Lagos na dawo. Kaga ba za mu yadda ba.
Na'am.
Amma in ka ce na kwanta bacci sai na ganni a Lagos, mu ce mafarki kai. Ruhinka ne ya tafi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tafiyar da shi ne. Gari nawa ya ce da su, suka ce kai da gangar jikinka? Ko ba gane ba ne?
Mun gane.
To da da gangar, da ruhi ne kawai da ba su karyata ba. To wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu fa? Kila ba ku da littafi, shi yasa ba za ku tuna ba. Amma ai mun yi bayani. Me dalili na biyu? Masu littafi ku faɗa. A gurguje don mu ƙarasa abin nan. Dalili na biyu ce me? Da ya ce abd, duk inda ya ce bawa kuwa, to haɗuwar abu biyu ne, gangar jiki Da kuma ruhi.
da ruhi.
Dan ya ce bi abdihi. Dalili na uku fa shine muke kai ko?
Na'am.
Jamil. Dalili na uku, anna ayatul isra'i bada'at bi qawli subhana. Ayar suratul Isra da mai ta fara? Subhana. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-aqsa. To kenan tunda haka ne kuwa, tunda Allah ce subhana, sai ya ce wa subhana maf'ulun mutlaq. Kalmar subhana maf'uli ne kai tsaye saki ba kaidi. Ai sabbihillah tasbiha, ku tsarkake sunan Allah tsarkakewa. Wa suratul Isra, ita kuma suratul Isra ita ce farkon surorin da aka fara tasbihi da su. Muna da surori musabbihat, an gane ko?
Na'am.
Yawwa. To ita ta fara da subhana. Wa subhana, ita kuma kalmar subhana la tuqalu, ba a faɗin wannan kalma illa inda al'amr al'azim jalal, sai dan wani al'amari babba gagarumi suka ce subhanallah. Shi yasa da kake cewa subhanar bil azim a cikin sallah, ba ƙaramin magana kake faɗa, kana tsarkake Allah. An gane ko? Akwai abin da zaka faɗa Allah ya baka matsayi. Ku ɗauki misali kafin mu ci gaba. Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawa. A hadithi Allah ce sallah na raba gida biyu, rabi na bawana ne, rabi nawa ne. Sallan nan yana nufin Fatiha ne, Fatiha ake nufi. Sai annabi ce idan bawa ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce a bawana ya yabe ni, dan ya ce alhamdulillah. Na biyu in ya ce arrahmanir rahim, haka ne? Sai ce bawana ya yabe ni. Farko Ya gode min nake so na ci, yawa.
Ya yabe.
Farko ya gode min. Na biyu ya yabe ni. Yawa. In ka ce maliki yawmiddin a cikin sallah, sai Allah ya ce bawa ya kambama ni.
Na'am.
Ya gode min, Ya yabe ni, ya kambama ni. Hamidani, athna alayya, majjadani. Haka yazo cikin hadisin tabbatacce. To kaga ayu na farkon nan guda uku in ka faɗa haka Allah ke gaya maka. Ya sala, ya baka sani ba. Kana faɗi a cikin cinciridon mala'iku Allah na ce ku kalli abin da ya faɗa game da ni. Ana wane ne wannan? Ce wane dan wane kenan. Gaje kana ta bacci. Ko ka zo kana faɗin alhamdun kana alhamdu. Wace da ka alhamdu ne? Alhamdu. Da zaran ka ce maliki yawmiddin an zo tsakiya. Ga ukun farko, ga uku a ƙasa, ga wannan ta huɗu. Sai daga nan sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wali abdi ma sa'ala. Allah ya ce to ai wannan ni da kai ne ya kai bawana. Kalli abin da ka ce cewa kai maliki, Allah kai ne mamallakin yawmiddin. Sai Allah ya ce wannan ni da kai ne, provision zan baka na musamman. Sai ce to kuma duk abin da bawa ya roƙa nashi ne. Sauran ayoyi nawa? Sunanta salat saboda hadithin, sunanta kuma ruqya. Tana da suna ɗai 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 guda 25 in ji Imam Suyuti cikin Al-Itqan, amma guda takwas ne suke da goyon bayan hadithi tabbatacce. Me yasa na shigo da wannan? Saboda alaƙar alhamdu da kuma subhana. Araftum?
Na'am.
Jamil. Da haka yani yake cewa a ci gaba da bayani makasudin da ke tabbatar maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an tafiyar da shi ne bil badani wa bil ruh, da gangar jiki da kuma ruhi. Dalili na gaba saboda faɗin subhana. Ba a faɗin subhana sai idan al'amari ne babba.
Na'am.
Ku gaya min annabin da kifi ya laƙume shi cikin addu'ar neman mafita akwai subhana ciki. Waye? Nabi Yunus. Ya ce la ilaha illa anta, sai ce me?
Subhanak.
Subhanak. Shi yasa idan ka ce subhanallah wa bihamdi a rana sau 100 an gafarta zunuban ko sun kai kumfar teku. Haka hadisi ya ce. Ai mumini bai kamata ya sakaci. Sai na Umar yake ce ina mamakin mutumin da zai halaka ga zikiri a bakin shi, in dai ba zikiri na bid'a ba ne. Yace ina mamakin a ce mutum ya halaka ga istighfari tare da shi. Shedan ya ce na halaka bayi da saƙo, amma sun halaka ni da istighfari. Sai muka ce kaɗan ma kenan. Bayan istighfarin kuma ga subhana, ga alhamdulillah. Araftum? Da haka malam ke cewa ai ba a faɗin subhana sai idan al'amari ne babba. Wa ka'annahu yaqulu, kai ka ce yana faɗi kenan, la tastab'id an yuriya Allah
An yusri Allah.
Na'am, usul. Kar ka ɗauka abu ne mai nisa an yusul Allah ta'ala ya tafiyar da bawan shi. Haka ne ko? Min ibadi, cikin bayinsa, wa yuriyahu min ayatihi al-kubra. Aya ce wala qad ra'a min atrabil kubra. Afatumarunahu ala ma yara. Ai ya ga ayoyi na Ubangiji masu girman gaske. Kuna ja in ja da shi ne kan abin da annabi ya gani? Afatumarunahu ala ma yara. Araftum?
عرفنا.
Tayyib. Da haka sai yake cewa fallahu, lalle shi Allah, ala kulli shay'in Qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wala yahuddu qudratuhu ko qudratuhu ahadan. Babu wani abu ƙwaya ɗaya ya huddu da zai iya taka ma ikon Allah birki. Babu shi. Shi sha'anin Allah in zai ce kunne kawai fa yakun khalas. In kana karanta at-tahawiyya ka ga yadda ya sifat Allah. Wasu suka halarci karatu na jiya a Tudun Yola. Zaka a muƙaddiman tun daga aƙida ta farko zuwa yana bayanin ya Allah yake, ya sifofin shi. Allah bai samu sunan mahalicci ba bayan ya yi halitta. La, kafin ya halitta sunan shi Khaliq. Arabtun? Shi yasa kullum wa kabbirhu takbira. Ka girmama Allah girmama. Shi yasa musulmi kullum idan ka ce Allahu Akbar, magana ce kake faɗa babba. Cewa kake Allah shine akbar, mafi girma. Shi yasa ba a so in ka kabbara sallah kuma ka shagala da wasa. Ta haka ne do Allah masu barin wayan nan a kunne, kukan zama dalilin ɗauke hankalin wasu. Ya ce Allahu Akbar, Allah shine mafi girma. To ka bar zuciyar ta je zuwa ga wannan girman kawai. Can sai ga kiɗa a wayarka. Ya zama distraction, kuma sai ka zama dalilin jan hankalin shi. Kana ɗaukan alhaki kenan. Na yadda wani lokaci wallahi mantuwa ce. In ka tuna ka kashe, wannan aikin ba laifi ba ne. Tayyib. Saboda haka waɗannan dalilai sun tabbatar maka da cewa Isra'i an yi ne da gangar jiki da kuma me?
Ruhi.
Da kuma ruhi. Dalili na huɗu.
Wala yuhaddu qudratahu.
Shine ai wala yahuddu ba yuhaddu.
Yahuddu. Yahuddu.
Eh, naka yuhaddu ya ce?
آه.
La, yahuddu zaka ce.
Na'am.
Eh, wato babu wani abu ƙwaya ɗaya yahuddu da zai iya daƙile ƙudurar Ubangiji. Ai mun fassara ai.
Na'am.
Na'am.
الدليل الرابع.
Dalili na huɗu da ke tabbatar da cewa Isra'i da Mi'raji an yi ne bil badan war ruh ma'an shine
ذكرت أحاديث الإسراء والمعراج أنه صلى الله عليه وسلم حمل على البراق، والحمل والركوب لا يكون للروح.
Madalla. Sannan dalili na huɗu ya ce zakarat ahadithul Isra, ai hadisan Isra'i da Mi'raji sun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama humila alal buraq, ai an ɗauke shi ne akan buraka, wata dabba ce wadda aka ce wato bata kai doki ba amma ta fi alfadari girma. To akai Allah ya tafiyar da shi. Mun gaya muku an tana ɗora ƙafanta iya kallonta ne. Abin al'ajabi. Wato in daga nan za ta kalli Makka, to da ta sa ƙafa a Makka ne kawai. La ilaha illallah. Wallahu ghalibun ala amrihi. To akan wannan dabba Allah ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai malai ya ce to kaga tunda an ɗauke shi akan buraka, to ba za ka ce spirit ɗinsa aka ɗora ba. Ko kuwa? Gangar jikin shi ne da kuma ruhi. Dalilai nawa? Hudu. Saboda haka ko da tattaunawa ta taso a fagen karatu, ka tabbatar da cewa Isra'i da gangar jiki ne da kuma masu cewa ruhi ne, maganar su ba ta da ƙarfi. Ba ma iyakan dalilin ba kenan. Na biyar.
الدليل الخامس.
Dalili na biyar da ke tabbatar da Isra'i an yi ne da jiki da ruhi shine me?
أنه تعالى قال: ما زاغ البصر وما طغى.
Haka Allah ya faɗa cikin suratul Najm.
والبصر من آلات الجسد وليس من آلات الروح.
Jamil, jamil, jamil. Allah ya faɗo nan a cikin suratu An-Najm, an gane ko? Sura ta 52 cewa ai ma zaghal basar wa ma tagha. Ganin manzon Allah ma zaga bai kauce ba, wa ma tagha bai wuce iyaka ba.
Na'am.
Haka ne malamai ke cewa Annabi sallallahu alaihi Allah ya keɓe shi da sifofi, ya tsare idanunsa ga barin kallon abin da yake ba daidai ba, bi dalili hadhihi al-aya. Dan ya ce ma zaghal basar. Mu ko nan idanun na kaucewa, sai ka ce astaghfirullah kawai. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya tsarkake bakin shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, bai magana kan son zuciya. Na uku, Allah ya tsarkake tunanin shi, ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Na huɗu, ƙololuwa kenan, wato ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Mafi kyawun hali na girma in ka ce manzon Allah an kare.
Na'am.
Mahallin shahid nan da ya ce ai Allah ya ce ma zaghal basar wa ma tagha, Idanunsa zaga bai gushe ba, bai kauce ba, bai wuce iyaka ba. Sai ce to ai wal basaru, shi ko basaru gani, alatul jasadi, karikici ne. Kun san karikici? Amma kun san karikitai? Karikitai mai kenan? Shirgi.
Tarkace.
Eh?
Tarkace.
To guda ɗayan karikitai fa? Karikiti ɗaya ne a ba cewa shirgunan la. Karikiti, karikitai. Araftun jam'in kenan. To shi ido karikiti ko karikici ne, property ne na daga cikin karikitai irin na jiki. Kowannen munan yana da ido.
Haka ne.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a faj'alakum sam'a absar. Can cikin suratul Nahl, Allah shi ya fito da ku daga cikunan iyayenku ba abin da kuka sani, ya sanya muku ji da gani da zuciya. To a kenan tunda Allah ta'ala ce ma zagal basar wa ma tagha, ashe ya nuna maka cewa an yi Isra'i da shi da gangan jiki ne. Saboda albasaru ai ɓangaren karikicin jiki ne, ba kayan ruhi ba ne. Haka dai ya ci gaba da baka dalilai. Mun samu dalilin nawa kenan? Na nawa?
Biyar.
Na biyar, kan tabbatar da cewa annal isra'a kana bil badani wa bil ruhi ma'an. Araftum?
عرفنا.
Jamil. Sai kuma me?
الدليل السادس.
Ga na shida.
أنه صلى الله عليه وسلم ذكر أنه صلى بالأنبياء عليهم السلام إماما.
To dalili na shida da ke tabbatar da Isra'i da jiki da ruhi ne, an ambata a hadithi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salla bil anbiya, ai ya limanci annabawa a sallah. Da jiki ne ko da ruhi?
Da jiki.
To kaga wannan shi ma dalili ne karara.
Na'am.
An tabbatar ya ja su sallah ne imaman, ya kuma ce me?
وأن جبريل عليه السلام عرض عليه الماء واللبن والخمر فاختار اللبن وشربه، والشرب للبدن لا للروح.
Jamil. Wa aidan.
وأيضا إخباره عن شق صدره وغسله من ماء زمزم.
Dalili na nawa kenan wannan ne? Na shida. Cewa ya ja annabawa sallah alaihi salam. Sannan mala'ika Jabra'il alaihi salam, Jibril, ya bijiro ma annabi da ruwa da nono da giya. Abu uku na ya tabbata hadisi. Sai annabi ya zaɓi nono. Sai ce to ka zaɓi fitra, addini. Da ka zaɓi wancan giya da jama'a ka duka sun sha ta. Amma duk da haka akwai shaidanu kuma. Allah ka tsare mu.
آمين.
Araftum? Tayyib. To sai malam yake cewa tunda haka ne kuwa, to ai wa sharibahu kuma ya sha. Fakhtara labana wa sharibahu, sai ya zaɓi nono ya sha. Sai fito da wani hukunci, ya ce wa shurbu lil badani la lil ruh. Sha kuwa aikin gangan jiki ne, ba na ruhi ba ne. Ko ba ku gane ba ne? Domin ci da muke da sha ai da jiki ne, baki ɓangaren jiki ne, haka haɗiya. Shi ruhi ai ba ka ganin ruhi ai. Wannan ya baka dalili daki-daki na ilimi saboda ka samu hujjar gaya ma kowa Isra'i an yi da jiki ne da kuma ruhi. Tayyib. Sannan sai yake cewa wa aidan, daɗin daɗawa. Ai an ba da labari cewa an tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai ƙirji ɓangaren jiki ne. Wa ghasalahu min ma'i Zamzam, aka wanke ƙirjin zuciyar da ruwan Zamzam. Da wannan ne wasu ke ganin da ruwan Zamzam ma ana iya wanka. Daga in ka tafi Saudiya ka yi guzurin ruwan Zamzam, suna ganin ai wanka da shi. Sai muka ce to ai wannan wankan wanki ne na musamman saboda wani kintsi da tanadi na musamman. Amma ba za mu yi inkari da an yi ma yaro wanka da ruwan Zamzam ba. Ruwa ne mai albarka. Amma abin da ya fi tabbata shine sha ake. Ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam da kowace niyya ka sha. Ka sha don neman lafiya, neman Ƙur'ani, neman ilimi, taqwa wa hakaza. Ibn Hajar al-Asqalani Da ya je shan ruwan Zamzam a Makka, sai ce, Ubangiji, ina shan ruwan Zamzam nan ne akan ka bani ilimin hadithi yadda ka ba al'imamu Zahabi. Sai ga Ibn Hajar ya wuce gaba a fagen hadithi, ba mai kamo shi.
Na'am.
Har suka ce ya zarta Zahabi, suka ce kai, Zahabi fa haɗari ne.
Na'am.
Inna zahabiyya zahabiyyu, kowa da rabon shi. Ɗaya kuma ya ce, Ubangiji, ni ba na shan ruwan Zamzam don neman mulki ko don kuɗi. Ubangiji, innama ashrabuhu lituzila anni al'atash yawm al-qiyama. Ya Allah, kishin tashin kiyama, Allah ka gusar min a dalilin shan wannan ruwa. To da aka tashi kai annabi wannan tafiya, alayhi salatu wassalam, sai aka wanke shi tas da ruwan Zamzam. To shi ma wannan wanki ai ba ruhi ake ba, me ake wa? Dalilin nawa kenan?
Na shida ne.
To shi kenan.
Duk ƙarƙashin na shida ne.
Gaskiya ne.
Wa amma qawluhu subhanahu wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas.
Wa shiddatul mal'una ba can cikin sura mai lamba 17, al-Isra, aya ta 60.
نعم، فهي رؤية رآها النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسراء قبل وقوعه تثبيتا لفؤاده.
Saboda akwai waɗanda suka Jamil, akwai wanda suka kafe da wannan aya cewa to ai wannan aya na nuna mana cewa da ruhi ne kawai. Shi ne ce to ga ayar kuma ya raddi a kai. Ya raddi don ya tabbatar da cewa tafiyar nan da gangan jiki ne da ruhi. Sai suka ce to ai gashi Allah cewa ma ja'alna ru'lati, ai ba mu sanya ru'ya, mafarkin nan na annabi, allati araynaka illa fitnas, ba mu sanya maka abin da ka gani ba face ya zama jarrabawa ga mutane. Suka ce to kun gani, abin da muka nuna maka da ruhi ne. Sai ka ce haba bayan Allah, duk waɗannan dakkan dalili ku ɗauki wata fassara murɗaɗɗiya ku rusa abin da yake gashi ya tabbata a Ƙur'ani da hankali. To sai ce ga fassara ka karanta. Fahiya, wannan ru'ya ɗin ai mafarki ne ra'ahan nabi, da Allah ya nuna ma annabin shi, ya nuna mai Isra'i tun kafin abin ya faru. Aka ɗauka masa kamar majigin Isra'i a bacci ga abin da zai kafin abin ya faru.
Na'am.
Da lokacin ya zo sai aka tafi da shi physically kuma spiritually.
Na'am.
Ko ba gane ba ne?
Mun gane.
Ya ce to mun nuna maka dan ka sani, dan za a samu fitina, wasu za su yi ridda in ka gaya musu. Saboda haka hujjanku da wannan aya kun kama kafar wala, in ji Bahaushe. Ma'ana ba ku da dalili akan haka. A fahimtum?
Fahimna.
To sai mu je in akwai dalili na gaba. Dan yana ta zubo su ne.
Tathbitan li fu'adi. Ya ce tathbitan li fu'adihi.
Eh, saboda tabbatar da zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الدليل السابع.
Dalili na bakwai.
أن الله تعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم.
Dalilin na jin na ƙarshe kenan, sai dai koro dalilai guda bakwai ko?
Na'am.
Dan tabbatar da cewa Isra'i da Miraji an yi ne bil badani wa bil ruhi ma'an.
Na'am.
Dalili na bakwai.
أن الله تعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يسأل من قبله من الأنبياء والمرسلين. قال تعالى: واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Zukhruf.
Na'am.
Aya mai lamba 45. Allah ta'ala ya ce, wa dalili na bakwai, Allah ta'ala amara nabiyahu, ya umarci annabi shi
صلى الله عليه وسلم.
An yas'ala, ya tambayi, man qablahu, waɗanda suka zo gabanin shi, min al'anbiya, daga annabawa, wal mursalin, da kuma manzanni. Ka tambaye su mana. Kala Allah ta'ala ya ce, was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi waɗanda muka aiko su cikin manzanninmu gabaninka, a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun taɓa sanyawa mutane baicin Allah abin bauta baya ga shi? Ma'ana ai ba mu taɓa sanya wani abin bauta in ba Allah ba. Ka tambayi da suka zo gabaninka. Ta yi ba wai annabi an ce ta yana shakka ba, la, shi cike yake da yaƙini, amma saboda karantarwa ne.
Na'am.
Wannan kamar a nuna maka ne, to in ka je wuri kaza kana neman sanin tarihin gida kaza tare da ka san gaskiyar, to ka tambayi mutanen ƙauyen, ba wai don baka sani ba ne kawai misali. To abu ya kama da haka.
Na'am.
Araftum?
عرفنا.
To.
To wannan tambaya da zai musu ya kawo shi ƙarƙashin dalili na bakwai ko?
Na bakwai, na'am.
To ai ba zai tambaya ba sai idan yana mutum ne da mutum, ba ruhi ba ne. Na'am.
ولا يحصل سؤال الأنبياء السابقين إلا بملاقاتهم.
Madalla, ya tambayi annabawa da manzanni ba zai yiwu ba sai ta hanyar mulaqatihim, gamuwa da su gaba da gaba.
وعرض السؤال عليهم.
Da kuma bijiro da tambayar gare su.
ووجود السائل والمسؤول في محل واحد.
Da kuma samun mai tambaya da wanda ake tambaya a bigire ɗaya.
ولم يحدث هذا في حياة محمد صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallam. Wannan kuma bai faru ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولم يخبر عنه إلا في شأن الإسراء والمعراج.
Walam yukhbar anhu.
ولم يخبر، نعم.
Ba a ba da labarin wannan ba face cikin sha'anin Isra'i da Mi'raji. Wannan ya tabbatar maka da cewa kamar da muka faɗa, Isra'i da Mi'raji wato da gangar jiki ne kuma da menene? Da ruhi ne. Na'am.
ويؤكد هذا ويقويه أن الحق تعالى نهى نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم أن يرتاب في لقائه بموسى عليه السلام. قال سبحانه: ولقد آتينا موسى فلا تكن ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Eh, Allah ta'ala yake ce to maganar da muka faɗa kuma akwai abin da ke ƙarfafa wannan maganar tamu, shine annal haqqa. Wane ne al haqq?
Allah subhanahu
Shine Allah. Yace walau ittaba al haqqu ahwa'ahum, sura 23. Da Allah wanda shine gaskiya inda zai bi son zuciyar kafirai. To Allah Tabaraka wa ta'ala naha nabiyahu al-mustafa, ya hana annabin shi abin zabi. Ana kiran annabi al-mustafa, ana kiran shi al-murtada, ana kiran shi al-mujtaba. Kun gane?
Na'am.
Duk suna nufin abin zaɓi, abin zaɓi, abin tacewa. Sai da Allah ya tace kayan shi tunda ya san wa zai aiko, sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya hana annabin shi ya yi kuskundo, ko ka ce kuskundi, wato ya yi wata shakka, ya yi ɗar dangane da Annabi Musa. Ma'ana za ka tafi sama, za ka gamu da Annabi Musa. Shi yasa sai ya faɗa a cikin sura mai lamba 32, suratul Sajda, aya nawa ne? 23. Ya ce walqad ataina Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i wajen fi Isra'il. Lalle mun ba Annabi Musa littafi, kar kai shakkar haɗuwa da shi ya kai annabin Allah Muhammad. Kuma ya ga Annabi Musa a sama ta nawa?
Shida.
Kun tuna? A sama ta shida. Muka sanya ma littafin da muka ba Annabi Musa hudan, shirya ne, libani Isra'il, ga 'yan Isra'il. To.
الدليل الثامن.
Ashe bai kare ba.
إيه.
Dalili na takwas.
أنه لو كان الإسراء والمعراج بالروح مناما ما أنكره المشركون وما ارتد بعض المسلمين.
Jamil, yake cewa dalili na takwas, da Isra'i da Mi'raji da ruhi ne kawai, manaman a cikin bacci, ma ankar mushrikun, da mushrikai ba su yarda ba. To a wannan kusa ya maimaita abin da ya faɗa
Na farko ba.
To me yasa ya kawo shi a matsayin na takwas? Sai mu ce saboda ƙarfafawa ne kawai. Kuma wa martadda ba'dul muslimin, da wasu daga cikin musulmi da ba su yarda ba.
Na'am.
To ya gama da wannan. Mun samu hujjoji dakka nawa kenan?
Takwas.
Kan cewa Isra'i da Mi'raji da menene?
Da jiki da ruhi.
Ina zan tambaye ku kowa ya kawo su gaba ɗayan ku guda bakwai da za ku iya? Saboda ba ku rubutu. Yawa, ba ku rubutu. Na'am? Na'am? An kawo mishi nono? Bawan Allah. Kana marmarin fura ko? Gaskiya ne. To, masha Allah. To za mu je gaba ta gaba.
Jim. هل رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه بعيني رأسه؟
To, kuma an daɗe ana magana, shin annabi ya ga Allah? Shi ma wannan ana ta debate tsakanin scholars. Eh, ya yi Isra'i da gangar jiki da ruhi. To amma ya ga Allah?
Tunda Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Gannai ba sa ganin Allah. To kuma annabin Allah ne, ya ga Allah ko bai gan shi ba? Ko innaka lan tarani walakin anzur ila aljabal fa sawfa tarani. Ba za ka gani ba, Allah na gaya ma Annabi Musa. Annabi ya ga Allah. Alfazazi cikin 20 ne yake cewa wa qad qala qaumun ayana Allah jahratan. Shi ma cewa ya qaumun, wasu mutane sun ce annabi ayana Allah, ya ga Allah ƙuru-ƙuru, jahratan. Sai mu ce magana Alfazazi ne, aje mai maganarsa. Kawo mana nassi, nassi Qur'ani, ba nassi Alfazazi ba, nassi muka ce. To shine abin da za mu ji yanzu inda muna da lokaci. Fi waqt istamir.
واختلف الصحابة رضي الله عنهم هل رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه تلك الليلة؟
To sahabbai su da kansu ma sun ƙara ma juna ilimi. To ƙarshe ma kenan a duniyar sahabbai suka ce kai, bai ga Allah. A ya ga Allah. To amma inda sun samu nassi daga annabi qat'an, ai da musu kuma ya ƙare ko? To ci gaba.
فصح عن ابن عباس رضي الله عنه أنه رأى ربه.
Shi ra'ayin shi kenan. To Alfazazi da na gaya muku maganar shi da ya ce wa qad qala qaumun ayana Allah, sai ce minhum Ibn Abbas, inji mai sharhi alladhi hasha alai. Ibn Abbas yana da ra'ayin annabi ya ga Allah kai kuru-kuru. Annabi Musa bai ga Allah ba, amma ya dai ji magana. To sahabbai na gaya muku sun yi saɓani, ya ga Allah bai ga Allah ba. To shine ya ce Ibn Abbas ya ce ya ga Allah.
وصح عنه أنه قال رآه بفؤاده.
To amma kuma shi ma sai ce eh ya ga Allah amma da zuci ne, ba da ido ba.
نعم.
Bi fu'adi.
نعم.
Saboda suna girmama ganin Allah a duniya. Matsayinka na mutum da wannan flesh din kana miskini kaga Allah. Ya ce nurun, ina za ka iya ganin shi? Ai sai lokacin da ka shiga aljanna ka zama wata halitta ta musamman mai cike da ni'ima, to za mu ga Allah.
إن شاء الله.
Insha Allah ta'ala. An gane ko? Yawwa. Amma a duniya sai dai ka dinga jin saɓani. Domin cikin sura mai lamba 10 Allah ta'ala yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu jan qatarun wala dhilla. Yunus al-aya. Lalle waɗanda suka yi imani suka kyautata suna da kyautatawa da kuma ƙari. Malamai suka ce ƙarin shine ganin Allah. An gane ko? Kuma ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kenan ganin Allah ya tabbata a aqidar Ahlus sunna. Yan bid'a ne mu'tazila ke inkarin ganin Allah. Misali Zamakhshari malamin lugha ne, amma yana da wannan mushkila din game da ganin Allah, sai dinga tawili game da ganin Allah. Araftum?
عرفنا.
To da haka ya jama'a sai sahabbai suka ce eh ya ga Allah. Dan Abbas shi ma ya ce da zuci ne. Sai kuma me?
وصح عن عائشة وابن عباس وابن مسعود وجمهور الصحابة إنكار ذلك والقول بعدم الرؤية البصرية أو رؤية اليقظة.
Wa sahha, hadisi ya inganta an daga Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha, wa ibn Mas'ud da kuma dan Mas'ud.
عنها
Naka ce dan Mas'ud wane ne? Naka ce dan Abbas wane ne?
عبد الله.
An ce dan Umar wane ne?
عبد الله.
An ce dan Zubair wane ne? An ce dan Alas wane ne?
عبد الله.
Su ne Abdullahan musulunci guda biyar.
نعم.
Ana kiransu al'abadila. An gane ko? To ya inganta daga Nana Aisha da Abdullahi dan Mas'ud da majority na sahabbai. Ya jama'a, su waye sahabbai? Wani amsa? Wa zai bani fassarar sahabi shine wani wani waye sahabi? To.
Wanda suka ga annabi kuma suka yi imani da shi.
To shikenan, mun gode.
Kuma wanda ba su gan shi ba su ba suka yi imani.
Ma sahabbai ne? To kai ƙoƙari. To malam Nura.
Waɗanda suka yi zamani da manzon sallallahu alaihi wasallam kuma sun yarda da duk abin da Allah ya sauka masa ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Jamil. To me zaka ce game da faɗin da malamin nan da ya ce wanda suka ga annabi?
Na?
Shi ya ce suka ga annabi. Kai kuma baka ambaci gani ba. To definition ɗin shi yayi ko bai ba?
Suka gani dai.
Eh, shi ya ce wanda suka ga annabi. Amma kai taka fassarar babu gani ciki ai. Yaya?
Sai su tashi juna. Da ganin
Su tashi juna? Wa alaikum salam.
In dai yana magana gani, kamar yadda bayani ya gabata, akwai sahabban da kamar Abdullahi ibn Umm Maktum, shi makaho ne, za a iya cewa.
Na. Yawa. Jamil, da haka malamai ke cewa in ka tashi bayyana sahabi kar ka kawo gani. Sai dai ka faɗa abin da ma Nura ya faɗa, wanda suka yi zamani da shi. Domin ka ce gani, ha to mai kiran sallan shi makaho ne. Allah bai ce a basa wata wala an ja'ahul shi dan Ummu Maktum, shi makaho ne, haka zai zo haka. Kuma sahabi ne. In ka ce wanda ya ga annabi to shi bai gan shi ba, ka kore shi daga sahabantaka kenan. Sai suka ce sai dai ka ce waɗanda suka yi zamani da annabi. Yawwa, makaho ne ko makaho? Na malam.
Sannan kuma suka mutu a imani ba su bar musulunci ba.
Madalla, waɗanda suka yi zamani da annabi abu na farko kenan. Suka yi imani da shi, sharaɗi na biyu, kuma suka mutu a haka. Wannan shine cikakken sharaɗin zama, su ne component na zama sahabi. Saboda idan ka ce wanda ya zamani da shi, a kai shiru, to Abu Lahabin fa ya zamani da shi, amma ɗan wuta ne. Ko bu gane ba ne? To ko ya zamani da shi sai ya imani da shi. Mu mai zamani da shi ba, amma mun imani, alhamdulillah. Mu sahabbai ne? La. Saboda sai idan mutum ya yi zamani da shi, ya yi imani da shi, kuma ya mutu kan wannan imanin. Kenan idan mutum misali ya yi imani, ya yi zamanin sassan, kafin ya mutu sai ya ridda, an tumɓuke hular sahabbantaka ɗin. Ko?
جزاك الله خير.
To amma kuma sai ya tuba daga baya ya gyara, ya dawo musulunci. Rigar sahabbantakar ta dawo? E, ya ce matuƙar manzo yana raye rigar ta dawo. To bayan rasuwan shi ne fa?
Ya zo a cikin tabi'ai.
A cikin tabi'ai? Allahu akbar. Ma ra'ayuk Sheikh? In dai shi yake cewa in dai bayan ya rasu ne mutum ne ya dawo, to sai dai bashi kawai ka bashi a tabi'i ba sahabi ba kenan. Me ya fahimtar ka?
Sahabi ne.
Sahabi ne. Dalili?
Saboda haɗuwar shi da manzo Allah sallama da imanin shi shine ya jaddada shi yanzu.
To kun ji ko? Kun gane wannan karatun? Yawa. Tunda har ya riga ya gani, ai ya gamu da sartse ne ai. To an cire sartse din. To sai dai kuma koda ya dawo za a ga ana mai kallon wani haka haka misali. Ka gane ko? Kaga Tulaihal Asadi, Tulaiha ai ya musulunta zamanin annabi. Amma daga baya sai ya ridda. Amma sai Allah ya yi mai arziki ya dawo. Saboda haka da aka fita jihadi, sai na Abubakar sai gaya ma Khalid, ya ce kaga mutum nan Tulaiha a wajen yaƙi ƙwararre ne. Maza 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 ka riƙe shi, ka ci amfanin ƙwarewar shi a fagen yaƙi, amma kar ka taɓa shi jagoranci na soja. Allah haka ya ce da shi. Ya ce amirhu la istawlatu anhu, ka nemi shawarar shi ne saboda yana da military expertise, ƙwarewa, amma kar ka ba shi jagorancin komanda saboda ya taɓa gamuwa da sartse a imani.
Istashir.
Ba ma inkarin imanin shi, amma muna kafa kafa. Kai ashe shi abu irin wannan ba a sai sa kar ka bari wani abu ya karce maka imaninka. Hausa sun ce wai shi mutunci madara ne, in ya zube baya kwasa duka, sai an dinga kallon ka, ai ba shi gashi baya tuba ba.
Yanzu ka kalli yarinya kyakkyawa da ta kamata a neme ta da aure, sai aka ce amma a zina aka haife ta. Sai ka ji ba kuma gashi ba laifinta ba ne. Ko laifinta ne? Amma sai ka ji kana kyankyami ko ba laifinta ba ne. Tunda ai wala taziru waziratun wizra ukhra, yet sai ka ji kai ba za ka iya ba. Saboda kana tunanin in kuka haihu ƴaƴanku ina kakanninsu. To shi yasa wato kullum a kiyaye mu kuma roki Allah ya kare mu ya tsare mu gaba ɗaya.
Akwai Akwai a baya can kun karantar da mu wani ta'arifin da nake hangen ya fi wannan ma kyau.
Saboda haka sahabi kenan, na'am. Na'am.
Shine wanda ya haɗu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don a fitar da saɓanin waɗanda suka yi zamani da shi suka yi imani amma ba su haɗu da shi ba. Saɓanin cewa sahabbai ne ko mukhdarimun ne.
Yawwa, to an shi suka kasa sahabbai hawa hawa ai. Yanzu kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Bari mu faɗa gwari gwari, kaddara ka ɗauka cewa Kano ce. Misali, inna annabi ya rayu alaihi salatu wassalam. To wani kuma yana zaune ne a Sokoto, yana jin labarin shi, amma bai gan shi ba, kuma ya yi imani. Shin sahabi ne? Ya sami duk labarin annabi, yana zan zo, zan je in gan shi, zan je in gan shi. Har ya bar duniya bai gan shi ba, amma ya yi imani. Sahabi ne? Akwai sahabin da ya taso daga Misra zai zo Madina, yana daidai Juhfa inda muke ɗaukar ne aikin hajji mutane. A daidai wurin ya rasu, aka ce annabi ya rasu. Yana wurin. Ya yi tagumi, ya ce kash. To malamai suka ce wannan sahabi ne? Ya dai zama ne da shi, amma burin shi ya yi ido huɗu da shi. Allah bai kaddara ba. Har ajali ya sauko. Dan Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Mayyitun.
To saboda haka ta'arifin sahabi ya zama mai faɗi ne. Wanda ya zamani da annabi, zamaninsu ɗaya ne. Yana mai imani da shi, ya mutu akan haka. Sai suka ce ko da ridda ta gitta ta kai, muddin da ya maza ya tuba kafin ya mutu. Abdullahi bin Jahsh, kaga ai yayi zamani da annabi, yayi imani, na'am, amma da suka je Ethiopia, Habasha a lokacin sai ridda, ya zama Kirista, ya yi hasara. Shine mijin na Ummu Habiba. Daga nan annabi ya aure Ummu Habiba. Wai har ma yana gayyatanta zuwa Kiristanci, ta ce ni? Aka ce wallahi ta yi mafarki ta gan shi kamar a cikin caɓi. Caɓi, ta ce to ga fassara mafarkin, ga caɓin nan shine wannan kafircin naka. Ummu Habiba haka ta zauna a Habasha har annabi ya aika da labarin aurenta. Najashi shi ya kula da ɗaurin auren. Najashi kuka daga baya ya mutu, bai samu ga annabi, bai ga annabi ba. Amma annabi ya mai sallar ghaiba, kuma sahabbai suna kallon Najashi sahabi ne. Arabtun? Illa aka ce akwai sahabi babba akwai ƙarami. Yanzu misali kamar su Abdullahi ibn Abbas, aka ce ƙananan sahabbai ne saboda ƙarancin shekarunsu. Baka amma dai sun gan shi da kuma hankalinsu. Kar mu daɗe a nan da yake mun zo gaba ne mai matuƙar muhimmanci. Sahabbai sun yi saɓani game da abin nan, kuma ya tabbata daga Nana Aisha, a nan muke ko? Da kuma jumhurin sahaba, mafi yawan sahabbai, cewa annabi bai ga Allah ba. Sun yi inkarin haka, musamman Nana Aisha. Wani mutum ana ce da shi Abu Aisha ya ce, ya Aisha, ina so in tambaye ki amma ina jin kunya. Ta ce ka tambaye ni abin da tambayar da za ka yi wadda ta haife ka. Ta ce li'annani Ummul aini, uwarka ce ai. Dan ya ce wa azwajuhu ummahatuhum.
Ummahatuhum.
Sai ce da Allah dama ina son tambaye ki ne, hal ra'a Muhammadur rabb? Annabi ya ga Allah? Ta ce kai. To dama tana ci wanda suke inkarin bai ga Allah ba. Sai ce a, sai ce ba Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba? Wai na sai ba ta dalili kenan. Ta ce rufa min baki, na fi kowa sanin abin da aya take nufi. Ta isa ta faɗi haka? Ta isa?
Sosai.
A'a. Yo, inda wani rawa ya samu kuɗi, wani sai duka. Ita ta isa ta faɗa ne ai. To.
Tunda ita 'yar makarantar gidan Muhammadu Rasulullah. Shi sa masu zagin da cikin 'yan Shi'a la'anannu ne. Ba mai zagin ƙoshin sai ɗan banza ai. Kwarai kuwa, ai shi ne wani ya taɓa zagin Aisha a zamaninta. Sai aka ce kai ba uwarka ba ce, cewa ni ba uwata ba ce. Ta ce ku ga mai dama ne uwar mumine ce ba uwar kafirai ba dama. Amsa mai kyau. Allah ƙara mata yadda.
آمين.
To ina jin ko nan sai mu tsaya, amma mu ƙarisa da wannan kissa sai mu tashi ja. Lokaci yayi ko? Yayi? Wasu mintuna uku, to shikenan. To mu ƙarisa wancan hadisi.
وقالت عائشة
Eh, bari in ƙarisa muku.
والقول بعدم
Ya ce mata ina zo, ya ce mata annabi ya ga Allah? Ta ce a, sai ce to ai gashi ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Ta ce mishi ai abin da ake nufi ya ga mala'ika Jibril ne ba Allah ba. Daga nan ta ce abu uku wanda ya gaya maka ya ma Allah ƙarya. Al-muhim, Nana Aisha tana cikin masu cewa manzon Allah bai ga Allah ba. Allah ya ƙara mata yadda, sallallahu alaihi wa sallam.
آمين. وقالت عائشة وابن مسعود رضي الله عنهما في قوله تعالى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
Yawwa, ga maganar ta Nana Aisha da Abdullahi dan Mas'ud, shine Ibnu Ummi Abdin. Dan Mas'ud kenan. Ibnu Ummi Abdin. Suka ce ayan da Allah ke ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, suratul Najm, ai ana nufin ya ga mala'ika, ana nufin mala'ika Jibril ne.
إنما هو جبريل.
Wannan hadisin kuma yana cikin ina?
البخاري.
Bukhari cikin tafsirin Najm.
في تفسير سورة النجم.
Cewa annabi ya ga mala'ika Jibril a sura irin ta mala'ika, yana da fuka-fukai 600.
نعم.
Kowane in ya buɗe ya rufe tafiya shekara 50,000. Don ka san dakarun Ubangiji sai shi. Wama ya alamu junu da rabbika illahu. To wannan ta ce to kaga abin da ake nufi kenan. Da ya ce wala qad ra'ahu, kai ka ɗauka a ra'ahu annabi ya gan shi Allah, to ba haka ba ne. Ta ce ana nufin ya ga mala'ika Jibril ne. Da haka mazhabar Aisha annabi bai ga Allah ba. Ibn Abbas ya ce ya ga Allah, shi ma sai ce da zuci ne ba da ido.
بفؤاده.
Hana lokaci da saura dai?
Sai mu tsaya.
Za mu ƙarisa wannan? Na'am? To bismillah mu sami gun kwana ko?
وصح عن أبي ذر رضي الله عنه أنه سأله هل رأيت ربك؟ فقال نور أنى أراه.
Kuma an samu daga Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr shine Jundubu ibn Junada. An gane ko? Shi Abu Dharr ya tambayi annabi ya ce, ya Rasulullah, kaga Ubangijinka a Isra'i? Sai ce da shi. Sai ce nurun anna arahu. Haske ne irin na zati, ina ne ina ganin shi. Suka ce to wannan muka ƙara liƙe cewa bai ga Allah ba. A fahimto?
نعم.
Tayyib. Sai kuma
أي حال بيني وبين رؤيته النور.
Abin da ya sha makace ni ga barin ganin shi wannan haske ne. Allahu nuru samawati wal ard. Na'am.
كما في لفظ آخر للحديث رأيت نورا.
Kawai dai abin da na gani haske na gani.
أخرجه مسلم.
Na'am.
Sai mu tsaya haka, Sheikh.
Ko?
Eh.
Mu tashi wa qad hukiya?
Wake mu ƙarasa Mu ƙarasa. وقد حكي عثمان بن سعيد.
Yawwa. Wa qad haka.
وقد حكى عثمان بن سعيد الدارمي
Imam Darimi kenan.
اتفاق الصحابة على أنه لم يره، وقول ابن عباس يحمل على أنه رآه بقلبه.
Babban malami Uthman ibn Sa'id, al-Imam Darimi mai sunan.
نعم.
An gane ko? Ya tafi akan sahabbai suna da ittifaqi kan cewa annabi bai ga Allah ba. Kuma zancen dan Abbas ka ɗauke shi ne yuhmalu ala annahu ra'ahu bi qalbi. Ya gan shi ne da zuciya kamar da muka faɗa, ba da idaniya ba. Ana ya kamata mu tsaya.
Ai, da saura layi biyu.
A'a, sauran layi biyu? To, to.
Shi ne mun gama shi gaba ɗaya kenan. ويؤكد هذا أن القرآن الكريم قال لقد رأى من آيات ربه الكبرى، ولو كان قد رأى ربه تعالى لقال القرآن لقال القرآن لقد رأى ربه أو نحو ذلك.
Shige? لقد رأى ربه. Madalla. Sai ce to kuma abin da ke ƙara tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, Allah ya faɗa a cikin suratul Najmi aya ta 18, Allah ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lalle annabi ya ga daga ayoyin Ubangiji. Ai bai ce ya ga Allah ba, ayoyin Ubangiji ce. Ya ga yadda aka keta samaniya, ya ga mi'raji, ya ga annabawa, ya sallace su, ya ja su sallah. Sannan ga albaitul ma'amur wasaqafil marfu' wal bahr al masjur. To su ne ayatu rabbil kubra. Allah ce ya ga ayoyin Ubangiji manya-manya. Sai ce da Allah ya gani, da Allah ce lalle ya ga ainihin Ubangiji ko abin da ya kama da haka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصرنا، اللهم ارفعنا، اللهم زكنا يا رب العالمين.
آمين.
Allah ka haɓaka imaninmu, ka miƙar da imaninmu har zuwa lokacin haɗuwa da kai rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin